Daga cikin ibadoji mafi girma, jama'a, daga cikin ibadojin Ramadan shine salatu tarawihi. Ita sallar tarawihi, jama'a, an kira ta sallar tarawihi ne saboda da watan azumi sahabbai in suka yi raka'a huɗu sai su zauna su huta, su sake yin huɗu sai su huta, sai su sake yin uku, sannan sai su shakata, su sha ruwan Zamzam, sai su tafi. Sai aka kira ta sallar tarawihi, ma'ana salatu tarawih, sallar da ake istiraha, ake hutawa a tsakankaninta. Ita ce ƙiyamu Ramadan. Sai dai ina son ka gane ƙiyamu Ramadan ya ɗan sha bamban kaɗan da salatu tarawih. Dan mutumin da ya je wurin tafsiri ya saurari tafsiri, to ya yi ƙiyamu Ramadan, daga nan ya je kwanta ya yi. Domin abin da ake nufi da ƙiyamu Ramadan shine samar da wata ibada a cikin dare daga cikin dare rakin Ramadan. Da haka ko da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kai a cikin dare guda, ka samar da ƙiyamu Ramadan. Sai dai ƙiyamu Ramadan mafi falala ita ce sallah, domin a cikinta akwai karatun Alkur'ani, akwai ruku'u, akwai sujuda, akwai tahiya, akwai kabbara, akwai kaza, akwai kaza. Don haka wannan kenan. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah da As-Sayyida Aisha ta ruwaito, ta ce Annabi baya wuce raka'a 11. Haka abin yake, ku daina wuce raka'a 11. Raka'a 13 ɗin nan ba ta ɗaukar ma'anar da kuka bata. Raka'a 20 ba ta ɗaukar wannan ma'anar, kuma ita bata inganta ba. Imam Malik ya ruwaito da kanshi cewa Sayyidina Umar raka'a 11 ya sa anewa maza, anewa mata a zamanin shi. Don haka raka'a 11 shine mafi yawa. Mafi karanci fa ita ce raka'a ɗaya. Wannan raka'a ƙwaya ɗaya, ma'ana za mu iya taruwa a masallaci za a yi salatu tahajjud ko salatu tarawih, liman ya yi raka'a ɗaya gyal, in aka yi sallama ya tashi ya tafi, kowa ya tafi, kuma an yi salatu tahajjud, ba a yi bid'a ba. Ya zo a cikin Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya yin raka'a uku, za a iya yin raka'a biyar, za a iya yin raka'a bakwai, za a iya yin raka'a tara, za a iya yin raka'a 11. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanan da na so in gabatar.